Babu shakka Raihanatu ta kasance cikin wani irin farin ciki mai daɗaɗa ruhi, domin ita a yadda take ji babu wani ruhi da ya kai ta farin ciki a irin wannan lokaci. Sabida irin ambaton da yabo da Samir yake mata, babu shakka ya ratsa zuciyarta, wannan har zuciyarta ta kai saƙo zuwa ga ruhinta. Raihanatu tana jin babu shakka babu abin da ya kai ta farin ciki da jin daɗi a wannan duniya, saboda Samir yana yabanta ne daidai da abin da ya gani a tattare da ita. Cewa yake, "Raihanatu, babu shakka duk wanda bai taɓa ganin ki ba ya gan ki sai ya ji da cewar zuciyarsa ta kamu da ya zauna da ke har ƙarshen rayuwa. Raihanatu, ki kalli yadda kike tafiya, ki kalli zubin jiki da halitta da Allah ya baki, ga ki kyakkyawa mai kyau, ga fuskar ki 'yar siririya ba mai faɗi ba. Kina da 'yan yatsu zara-zara masu kyau, ba su da kauri, ga laushi wajen taɓawa. Raihanatu, ki kalle ki, ke ba doguwa can ba amma kuma ba gajeruwa ba, kin ɗan fi gajeruwa tsawo. Raihanatu, wanne ruhi ne ba zai so ya rayu da ruhinki ba? Saboda Allah ya baki ruhi wanda yake son farin ciki da farantawa. Raihanatu, ba ki san fushi ba, ba ki san ɓacin rai ba. Na yi mamakin a ce akwai wata fuska da za ta iya sa ki baƙin ciki. Raihanatu, ki manta da komai, ki gane cewar ke kyakkyawa ce a cikin kyawawa, ke sinadarin samarwa wani ruhi farin ciki ce. Babu shakka babu ruhin da zai raɓe ki Raihanatu bai samu farin ciki ba, ko da kuwa ya kasance cikin baƙin ciki ne, da ya ganki zai kasance cikin farin ciki. Ki gane cewar duniya ta wadatu ne da farantawa ga wanda ya kasance cikin baƙin ciki." Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba domin ku ji yaya Raihanatu take ji.